Boom, la famille, a daidai wannan gaba nake son yi muku albishiri, akwai wani makeken kwantaragi da muke ta jira. Musamman kwanan baya shugaba Tiani ya yi magana inda yake cewa abinci nan daga tsarin da suka yi sai dai a riƙa hidda shi waje ana saida shi. Mun ƙare tahiya wata ƙasa mu sayo abinci.
Wow!
Dalilin wannan magana ita ce an ka tabbatar 15 ga wata. Shi kuma Dogo Lamine Zeine ya maka muna hannu ga wannan kwantaragi. Saboda haka nan ku saurari labarai.
Sufu.
Firaministan ƙasar ta Nijar ne kuma ministan tattalin arziki da kuɗi Muhammad Ali Lamine Zeine ya rattaba hannu kan wannan yarjejeniya ta wani aiki na kuɗin sefa sama da biliyan 1.5.
La famille, kamar yadda kuka ji, nan nake son a gwada ma Lamine Zeine capacity, kamar yadda ya gwada capacity. Mu ma mu gwada mai capacity, masoya matasa mu gwada mai muna tare da shi. Ya za a yi? Mu haɗu a comment section. In ga Lamine Zeine, Lamine Zeine. A sa mai zuciya, a mai like, a yi sharing. Video ya je wajen Lamine Zeine. Godiya muke, muna tare da shi mu matasa 100 bisa 100. Kahin nan, abin da so in ƙara da shi. Wannan kafa da muke nan kuke wasa da ita, nan ina muke iya mu tura saƙo wa maƙiyi ya gani. Nan ina muke tura saƙo wa masoyi ya gani. Saboda haka nan, kada ku gaji. Maƙiya ido suna ta ja. Nan da gaba idon ku haɗuwa za su yi saboda mun ci gaba da zaƙulo alherin ƙasa muna nuna muku. Star Boy daga zamani, na bar ku da wannan. Bam!
Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala nabiyillah, wa ba'da. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Barkanku da wannan lokaci. Yau inauguration ɗin tsohon pont ɗin nan wanda ya koma sabo sur fonds propres, pont Sonrail. Ku je da dama, mahukunta za su fara halartar wuri daga ƙarfe 9. Sur fonds propres, sans crédit, sans aide financière extérieure. Allah ya ɗaukaka muna ƙasarmu, Allah ya kama ma waɗannan mahukunta namu waɗanda suke ganin ko da yaushe suke ƙoƙarin su hidda mu daga cikin roƙe-roƙe na waɗansu abubuwa, duk da yake ba a rasa waɗansu ƙananan abubuwa waɗanda an kai karɓa irin na masallaci, irin na waɗancan 'yan ton inda aka ba da, waɗanda mu a wajenmu to zartar suwa ce, kuma bai kamata a ce minista ya je karɓa ba. Wannan lalle yana shahe duka waɗancan abubuwan da muka yi alhini, muka kuka a kansu. Wannan pont ɗin wa shekara da shekaru ana samun irin waɗannan matsaloli, amma da lokacin da ya kwashe a damana zuwa yanzu an yi shi an ƙare. Lalle abun a yaba ne, minista da su da shugaban ƙasa da waɗanda suka sa hannu a ciki, lalle ya kamata a jinjina musu. Wannan kenan. To sai wancan don inda an ka ba da na motuna, ku je ku iske yadda 'yan ƙasa suke yi. Allah ya ma wannan kamfanin albarka. Haka ake so 'yan ƙasa su ci gaba da taimakawa. Kar ku zamanto irin 'yan takardan da ba su da unhwani a ƙasansu, sai sun ji an fara nomination su rugo da gudu. Lokacin da mutane suke shan sanyi a escadrille, lokacin da mutane suke des nuits blanches sun ka ɓoye. Yanzu ma da ake ataken ƙasanmu ta hanyar rubuce-rubuce da waɗansu maganganu, ba su iya mai da martani. Amma da an fara zancen intellectuel sai ga sun zaburo, da an fara zancen nomination sai su zuro ƙaton kai. Kihi na ganin ku majar koma, muna ganin ku kar. Allah ka kama mu ƙasan nan. Irin waɗannan munafukan munafukan 'yan takarda, Allah ka raba mu da su.
Gaisuwa da ministrori da Monsieur Amsad da suke nan da sauran 'yan uwa da 'yan kasuwa. Ina musu barka da zuwa. Monsieur le ministre, muna ɗauke da saƙo na matasa mai matuƙar muhimmanci wanda na ga ba wanda ya zancen shi a nan. Monsieur le ministre, zan dawo a kan passeport. Monsieur le ministre, matasa suna cikin matsala kan passeport. Monsieur le ministre, passeport matasa na yin shi ne nan akan jika 55, 65. Ana yin shi 35 000 a Niger. Monsieur le ministre, matasa sun ce mu kawo wannan kuka gaban autorité na CNSP domin kukan su ya je sama wurin shugaba Abdurrahman Tchiani. Monsieur le ministre, bayan wannan akwai magana ta biyu ta 'yan kwaso. 'Yan kwaso suna ɗaukar lokaci cikin gidan kwaso. Muna da mutane fiye da 2000 cikin gidan kwaso, amma in za a hita sai a ce mutum 100 ko 70 aka huta da su. Monsieur le ministre, OIM take ɗauka mana jirgi Gwamnati ba ta iya ba mu jirgin da za a ɗauka 'yan kwaso a hita da su a kai su gida. Monsieur le ministre, magana ta ta ƙarshe wadda zani ita ce akan matasa da suke nan Libya, akan maganar ɗaukan sojin da aka ce za a yi a Niger. Matasan Libya suna shirye su ba da lokacinsu akan a ɗauke su. Kullum kukan da suke son mu kai gare ku shine a ba da dama a ɗauke su aikin soji. Monsieur le ministre, moi aussi je suis ancien militaire. Na yi aikin soji, ina shirye, kuma akwai abokanina da ƙannena da suke shirye akan su ba da rayuwarsu akan ƙasarsu. Monsieur le ministre, mu ne 'yan TikTok mazamna Libya da muke gwagwarmaya akan ƙasarmu ko rai ko mutuwa. Ina muku fata alkhairi.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yan uwa masu albarka, alherin Allah ya kai ma kowa inda yake. Wato waiwaye adon tahiya. Kun ji saƙon 'yan Libya lokacin da CEDEAO take barazanar cewa za ta kama ƙasanmu hari ta karɓi milki daga hannun sojojin ƙasanmu na Nijar. 'Yan Libya suka ga cewa sun hankura da dukkanin abin da suke samu a cikin ƙasar Libya. Sun yarda idan gwamnati zai ka jirgi ya ɗauke su a kai su a fara kashe su yannan kakin a kwaci wannan mulki. Wato gwagwarmaya 'yan Libya sun jima suna yi, amma wasu ba su gane ba. Kun san mu ba comedy na ya kama cikin wannan social media ba, a'a. Wallahi. Mun zo ne saboda ƙasarmu. Allah ka samu dace. Yanzu idan ba kai alfahari da irin waɗannan mazaje ba waɗanda suke wannan irin gwagwarmaya, wane ne za ka alfahari da shi? Ɗan comedy? Ka san mafi yawanci matasa ba sa bibiya abin da yake amfaninsu. Eh, amma ba da haka nan ba, ai 'yan Libya sun yi komi wallahi. Ku je ku bincika a cikin Télé Sahel, akwai wannan labarin, akwai shi. Eh, daidai lokacin da wasu suna can suna murna CEDEAO za ta kawo hari a amshi mulki ga sojojinmu masu albarka. Mu kuma daidai lokacin da na ranmu yake ɓaci, muna ganin wallahi a kai mu a fara kashe mu yannan. Allahu akbar. Wato wannan saƙo ya kai maka Utalas daga nan har cikin babban birnin Niamey. A kom lokacin da ka zo kana son kai defender ɗin abokinka, wato yanda ka zo da maganganu gaskiya ka yi kuskure babba. Wallahi. Dalilin da ya sa ni ce ka yi kuskure, ka san cewa maganganunka duk wanda yake da hankali, ka soka ma waɗanda kake ganin kuna da matsala da su magana, kai a tunaninka su ka soka ma magana a tunaninka. To amma ka mance wani abu, ba su kaɗai ba ne suka yi magana akan wannan matsala ta Ramzi Baban Wanka. Kaga wasu ba su san ma ko kuna da matsala ba tsakaninku da waɗanda a diaspora Sarwa. Kaga sai su ɗauka cewa su kake tullo ma wannan magana, ai kuskure ne. Amma mu da mun ga san cewa kana da matsala tsakaninka da Habibullahi, mun san cewa duka abin da kake yi Habibullahi na kake tura ma wannan magana. Namiji, idan za ka magana, ka fito ka kira sunan wanda kake magana da shi, duk ta yi ƙarewa, kaga kowa bai zargin ka. Sannan ƙaramin misali, maganar Ramzi da kuke ganin kamar mutane bai kamata a ce sun hito sun yi magana ba. Kuma su Habibullahi da sun kai magana ba su zage shi ba, magana dai ce sun kai. Eh, magana dai ce sun kai. Wato, ka san magana da ya ce kakin ne ya an gada da kakin ne, sai ce Sarwa. To kaga duk wanda yake kishin kakan shi zai zakkuwa ya defender ɗin kakan shi, dan kar kakan shi ya shiga cikin Sarwan nan. Amma inda ca na yayi su sun gadi wannan na da kakan Utalas ko kakan wani wanda yake ganin maganan nan ta Ramzi daidai na. Wallahi babu ɗan Nijarin da zai hito ya magana. Kun fahimce ni? Wato na yi abin ne don saboda in buɗe muku magana ku gane yadda maganar take.
Waɗanda ba su gane maganar ba. Inda ca na yayi da kakan Utulas aka gada da sarwan waɗanda sun ka goya mishi baya, wallahi ba za mu hito mu yi magana ba. Ku ɗin nan da aka kire kakin nan ku, ku ne za ku zo ku defender ɗin kakin nan ku. Amma kowa yana tunanin sarwar da ya ce kar kakan shi ya shigo ciki, kaga dole zai ga koya defender ɗin kakan shi. Kun fahimci magana? Sannan shi ma abin da ya ci shi, shina wannan magana ne saboda shi tulla mu wasu magana waɗanda yake ganin cewa suna ƙiyayya da shi ko kuma yake ganin cewa suna hassada da shi. Shi yasa in namiji kake, in rajil kake, in zaka magana ka hito ka kira sunan mutum wanda kake magana da shi. Kaga ba sai kowa ya zarge ka ba, an san da wa kake. Yanzu ni da na yi magana ya an san da wa nake ko. Babu wani wanda zai hito ya zargi na ya ce min ko da suwa da suwa nake waɗanda suka hito suka yi magana, na tsaro ban san sunansu ba. Eh, inda na san sunansu za ni kama sunan nakin su ɗaya bayan ɗaya. Sannan Nyamaiza da kake cewa, ai wannan kuma kayi kuskure. Je ka duk wani wuri na alfarma cikin Centre Ville Yamai, Centre Ville. Ka je ka bincika ka gani duk wani shago da wani wuri na jin daɗi inda ake dai yawaniya a ce birnin nan, wallahi mallakin ɗan ƙauye ne. Saboda ka san ƴan Yamai can wari ba san komai ba sai shan shayi. Shi yasa ni ban rena ƙauye. Ai ɗan ƙauye wayo gare shi ba. Wagga in muka hito da makaranta tare, maimakon in je bakin gida in zamna in sha shayi tare da ku ƴan Yamai, a'a, sai dai mu yi kasuwa mu. Daga makaranta sai kasuwa. Amma ku fa, haka za a zo ai rayuwar. Wataƙila kai karatun ka ƙare baka samu aiki ba, kana jiran babanka ya mutu a raba gado, gidanku na gado. In an raba kuma ƴan ƙauye sai su saye. Wato sai mu tura ku bakin daji. Kaga muna ƴan birnin yanzu, ai ƴan ƙauye yanzu su ne ƴan birnin. Cikin Centre Ville ɗin Yamai dai duka ƴan ƙauye ne yanzu. Duka ƴan ƙauye ne. Ka je ka bincika ka gani. Allah ya sa mu dace. Wallahi shi yasa ba zan taɓa rena garinmu ba. Sannan magana ta ƙarshe, daga cikin waɗanda duk suka yi maganan nan, mu ɗin ƴan ƙauye ne, amma wallahi, wallahi da za a hidda shekarun da muka yi wayo a cikin Yamai, cikin shekarunsu, za ka iske su ba su yi wayon ba. Kenan su kowar sun ka to mu har mun yi wayo cikin Yamai, mun shige ma Yamai. Ina ganin Tanja, ba wai wannan lokaci na ta Yamai ba, a'a, wai lokacin da ma ni jin Yamayin ta isan bari in fara hita. An naɗa Tanja ya yi sati guda. Wannan lokaci na fara hita na bar Nijar. Eh, na bar Yamai saboda na ga Yamayin ta isa, yanzu na huce sanin Yamai, bari in hita waje. To wannan lokaci idan ka lisa shekara 20 har da biyar, cikin ku duk wanda aka hidda shekara 25 cikin shekarun shi, wallahi abin da ga mai sarwa bai da wayo. Kenan kaga mun ma hi ku yin ido cikin Yamayin ma. Sai dai bambancin yanda za ka yi rayuwarka cikin Yamai. In dai sai na san bakin buwata na, in dai sai na san inda Maliyaro ga rawa ko kiɗa, to wallahi na yayi, ina nan ɗan ƙauye na. Allah ka sa mu dace. Eh, mu ba mu rena ƙauye. Wallahi ina jinjina mu garin mu Talsho. Allahu akbar.
Domin kara mana kwarin gwiwa, ka danna mana alamar like, sai ka danna wannan rubutun nan da kake gani, abonné, sai ka danna kararrawar sanarwa domin a sanar da kai da zarar mun ɗora sabon bidiyo ba tare da bata lokaci ba. Mun gode.